Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu zamu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 290. A wannan karan zamu tattauna game da wato yanda aka yi musayar fursunoni tsakanin sojojin Isra'ila da dakarun Falasɗina a taƙaice, da wani yanayi da Gaza take ciki bayan musayar fursunoni. Haka zalika za mu gabatar muku da tarjamar Abu Ubaida, kakakin bataliyar Al-Qassam, inda ya fito ya sabuwar magana wacce aka jima ba a ji sautinsa ba kusan tsawon watanni. Da ƙarshe dai bayan cin matsaya a yarjejeniyar tsagaita wuta da fara aiwatar da wannan yarjejeniya, Abu Ubaida ya fito ya tsokaci game da abubuwan da suka faru. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Abin da aka jima ana ta cece kuce a kai kuma zukata suka gudu su ga ya faru, ya fara daga yau ɗinnan 19 ga watan Januwari shekara ta 2025, shine wato tsagaita wuta tare da musayar fursunoni. An aiwatar da wannan musayar fursunonin a yau ɗinnan bisa hukuncin da aka cimma matsaya wanda Isra'ila da kanta ta tabbatar da wannan hukuncin. Shine za a saki Falasɗinawa akalla kimanin mutum 1,904, daga cikinsu mutum 737 'yan fursuna ne, yayin da sauran 1,167 su waɗannan an kama su ne ba su da hannu a cikin wato ko kamar hari da aka yi a ranar 7 watan Oktoba, kawai dai an tsare su ne a matsayin kamar garkuwa. Waɗannan 1,167 an kama su yayin da Isra'ila ta fara yin kutsen kan tudu a cikin Gaza. Idan ka haɗa su da waɗancan guda 737 shine zai baka mutum 1,904. Za a yi wannan musayar fursunoni a bisa marhaloli guda uku, ma'ana matakai guda uku kamar yadda muka bayyana muku a baya. Wannan daga yau ɗin ne aka fara gabatar da mataki na farko daga cikin matakai uku da aka cimma matsaya za a aiwatar da wannan musayar fursunoni. Wanda wannan mataki na farko za a miƙa ko an miƙa aƙalla mayaka daga cikin Falasɗinawa da aka kama kimanin mutum 290. Duk waɗannan mutum 290 suna daga cikin waɗancan mutum 737 waɗanda suke a prison, ana ganin suna da hannu a harin 7 watan Oktoba, ko dai da tabbas ko kuma bisa zato. Haka zalika daga cikin waɗanda aka saki a wannan matakin na farko daga ɓangaren Falasɗinawa akwai mata da yara ƙanana kimanin mutum 95, waɗanda 87 daga cikinsu fursunonin yaƙi ne, ma'ana waɗanda sojojin Isra'ila suka kama ne. Sauran da suka rage su kuma waɗanda suke a prison ne, waɗanda ake zargin suna da hannu a cikin har-haren da wato mayakan Falasɗinawa suke kaiwa akan Isra'ila. Za a ci gaba da aiwatar da waɗannan musayar fursunoni ne duk wata, inda za a ɗauki kimanin wata 4 da 'yan kwanaki ana waɗannan musayar fursunoni. Wato kowane wata za a ɗauki kimanin kwanaki 42, sai zamanto cewa kenan wata ɗaya da kusan rabi kenan za a ɗauka a kowane mataki ana wato aiwatar da wannan musayar fursunoni. Duk mataki ɗaya zai ɗauki kwanaki 42 ana yi. Da haka a wannan mataki na farkon da muke ciki za a fara ɗaukar kwanaki 42 domin aiwatar da wannan musayar fursunoni wanda ya fara daga yau, inda za a saki Yahudawa akalla kimanin mutum 33 a madadin ko kimanin mutum 37, ina kokwanto ne a madadin wato waɗancan Falasɗinawa da aka ambata. Misali, idan an saki Falasɗinawa mutum 290 an haɗa da 95 mata da yara, zai baka kusan kimanin mutum 345 kenan a madadin mutum 30 da 'yan kai daga cikin Yahudawa. Saboda mai fursunonin da ke hannun Isra'ila suna da yawa, sun linka adadin wato fursunonin da Hamas suke riƙe da su na Yahudawa sau 100 ko ma sama da haka. To saboda haka adadin Falasɗinawa suna da yawan gaske a hannunsu. Shi yasa za a ba da mutum 33 a madadin sama da mutum 200 ko sama da mutum 300 ko sama da mutum 400 bisa gwargwadon mataki mataki da za a ainihin yi waɗannan musayar fursunoni. Da haka a yau aka fara gabatar da mataki na farko, inda Hamas suka miƙa wasu mata daga cikin wato ko fursunoni na Isra'ila. An ga yadda suka karrama waɗannan mata da kyaututtuka tare da makala musu tutar Falasɗinu a jikin wuyan rigunansu. Duka wannan domin karramawa. Kyaututtukan an yi su ne a cikin wasu jakunkuna. Wanda hakan yake nuna kyawun mu'amala ta ainihin wato su mayaka na Falasɗinawa akasin Isra'ila da suke azabtarwa tare da cutarwa. Daga cikin mutanen da za a saki ko aka saka a cikin wannan mataki na farkon suna cikin mutanen da muka ambata muku ɗazu, Waɗanda sun haɗa da Albarguthi mutum biyu, waɗanda duka waɗannan mutane an kakkama su. Waninsu yana da shekaru 20 aka kama shi, har sai da ya tsufa a prison. Yana da shekaru 20 sai da ya haura shekara 60 a ɗaure, yayin da wani yana da shekaru 17 sai da ya kai shekaru 40 zuwa yanzu. Ma'ana duka daga wanda ya tsufa a prison sai wanda ya girma a prison, duka waɗannan suna cikin waɗanda aka saki. Mun yi manta ɗazu ba mu saka muku hotunan su ba. Waɗannan su ne waɗannan mutane waɗanda aka tsofar da su a prison ɗin Isra'ila kamar da kuke gani a yanzu. Amma game da yanayin Gaza, tuni bataliyar Al-Qassam sun yaɗa mayakansu kamar da suka sanar da hakan cewa za su barbaza mayakansu a ko'ina domin tsaro. An ga mayaƙan Al-Qassam da sauran bataliyoyi su Isra'il Qudus da sauransu suna yawo akan motoci tare da makamansu da bindigunsu, suna shirin kota kwana, kamar da Abu Ubaida ya sanar da hakan cewa za su yi haka ne domin ba da tsaro, ko da za a warware alkawari to fa dama a shirye suke. Mutanen gari na ta murna tare da ihu, wasu na fito. Wannan duk ɗabi'a ce ta matasa waɗanda su dama ba ka raba su da irin wannan abin. Suna cikin farin ciki, anda wasu suke kabbarbari, suke nuna farin ciki, suna subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, akbar da sauransu, domin godiya ga Allah subhanahu wataala da aka zuwa kan wannan gaba. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da tarjamar Abu Ubaida, kakaki na bataliyar Al-Qassam, inda ya tsokaci akan abun da suka faru a taƙaice a wannan yaƙi, tare da nuna gajiyawar Isra'ila wajen cimma manufofinta, a gami da yin bayani akan matsayarsu game da musayar fursunoni da kuma wato cewa in Isra'ila ta warware alƙawari fa su ma fa suna nan a shirye suke. Haka zalika bayanin irin asarorin da suka sabbaba wa Isra'ila, inda za mu ji cewa ya ambaci yadda suka lalata tankoki kusan 2,000 tsakanin tankoki da buldozoji da tankokin yaƙi da motoci masu sulke na Isra'ila kusan 2,000 suka lalata, waɗanda ba za su amfana ba yayin kutse a cikin Gaza, wanda hakan asara ce babba ga Isra'ila. Haka zalika aika da saƙonni zuwa ga waɗanda suke taimaka musu, dakarun Husi, Ansarullah Husi. Haka zalika aika da sako zuwa ga Hezbollah, haka zalika Iran da sauran waɗanda suke ba su gudunmawa. Ƙarshe ya rufe maganarsa da yabo ga su sauran al'ummar musulmi da ƙasashen Larabawa waɗanda suke ta aika musu da gaishe-gaishe da goya musu baya, tare da bayyana cewa sun samu miliyoyin wasiƙu na mutane waɗanda suke yabansu, suke kuma fatan haɗewa da su domin su samu damar shiga ai wannan gwagwarmaya da su. Waɗannan su ne takaitattun abubuwa da ya ambata a dunkule a cikin wato bidiyo mai kimanin minti 23. Bari mu karanto muku tarjamar abin da muka rairayo tare da ɗan tsallake wasu abubuwa da ba su suka fi muhimmanci ba don gudun kada bidiyon ya tsayi. Ya fara da janyo ayar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Isra, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa katabna ala bani Isra'il, mun wajabta banu Isra'ila cewa za ku yi banna a ban ƙasa sau biyu, har zuwa ƙarshe inda Allah ya alƙawarin wato zai tura mayaka su shiga su kakkashe su, su kama matansu da yaransu, wajathu khilal diyar. Allah ya ce in kun kiyaye, in kun ainihin wato ana fata ubangijin ku ya muku rahama, amma in kun koma mu ma za mu dawo da hanyar mu ta azaba da yin uquba ga waɗanda suka kauce hanya. Wannan alƙawarin Allah ne subhanahu wataala wanda ainihin yayi akan Yahudawa cewa duk sanda suka zame suka aikata ayyukan alfasha, suka zubda jina ne a ban ƙasa, sai Allah ya kuma musu da wasu manyan musibu. Shine fara da wannan ayar domin tunatar da Yahudawa game da ɗanyen aikin da yake jiran su nan gaba sakamakon kisan kiyashin da suka yi a Gaza. Haka zalika ya biyo baya da godiya ga Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da kira ga al'ummar Falastinawa a Gaza da Qudus da yammacin gabar tekun Jordan da fursunoni da ke hannun Isra'ila da kuma al'ummar Larabawa da musulmai baki ɗaya, sannan ya yi sallama irin ta addinin Musulunci. Daga nan wajen sai ya ci gaba da bayani kamar haka. Kwanaki 471 da fara yaƙin ambaliyar Aksa na tarihi, wanda ya ruro wutar 'yanta Filistinu kuma ya kaɗa gangar jana'izar mamayar 'yan Sihoniya, wannan mamayar da sai ta rushe ta gushe da ƙarfin Allah. Yakin da 'yan gwagwarmayar mu suka tsaida hujja akan duniya baki ɗaya, suka zama zakaran gwajin dafi na ƙarfin ikon masu haƙƙi da ƙasarsu cikin manyan ayyuka cikakku da jajircewa tare da rinjayar 'yan mamaya gami da sarayar da wahaminsu. Al'ummarmu ta ƙaddamar da shahidai masu yawa domin 'yanta ƙasarsu a cikin watanni sama da 15. Hakika waɗannan jinanan suna da sha'ani mai girma, bayan haka ba za su tafi a banza ba. Madalla da aikinku ya ko mujahidai masu haƙuri, domin kun sadaukar da abin da ya fi tsada na rai da iyali da dukiya da gidaje, da ƙoƙari da wahalhalu da gajiya, kun cancanci kasancewa cikin waɗanda duk da yake ba ma tsarkake wani a madadin Allah, kun cancanci kasancewa cikin waɗanda Allah ya faɗi game da su. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah.
Ba su yi rauni ba saboda abin da ya same su na wahalhalu da takura a wajen ɗaukar kalmar Allah. Wa ma za'ufu, ba su yi rauni ba, wa mastakanu, kuma ba su juya baya ba. Wallahu yuhibbu sabirin, kuma Allah yana son masu haƙuri. Kun yi aiki da sunnar Annabi Musa alaihi salatu wassalam a lokacin da mutane suka ce da shi sanda Fir'auna ya biyo su suka zo bakin teku, shikenan an cin mana, mu kuma tamu ta ƙare. Sai ya ce musu kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, ba haka ba ne, lallai ne Ubangiji na tare da ni kuma zai bani mafita. Kun bi sawayen annabin ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama da sahabinsa Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu a cikin kogo lokacin da yake gayawa abokinsa cewa la tahzan inna Allaha ma'ana, kada kai bakin ciki, Allah na tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasuli, sai Allah ya saukar da natsuwarsa akan annabinsa har zuwa ƙarshen aya. Kuma da ku ne Allah ya bayyana wa duniya albishir ɗin annabin ku sallallahu alaihi wa sallama inda yake cewa la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi zahirina, wata ƙungiya daga cikin al'ummata ba za su gushe ba suna masu rinjaye, suna masu galaba akan maƙiyansu, la yadurruhum man khalafahum, wanda ya saba musu ba zai cutar da su ba. Kun dawa da mutane tarihin annabawa da tarihin sahabbai da salihan bayi. Lallai ne yaƙin ambaliyar Aqsa ya faro ne daga Gaza, amma kuma ya canja fuskar wannan yankin, ya kawo canje-canje sababbi a kokowa da muke da 'yan mamaya. Domin kuwa girgizar da 'yan mamaya suka sha a wannan yaƙin, farawa da dakatar da su daga tunaninsu na cewa za su iya ganin bayansu, tare da kashe gami da raunata dubunnan sojojinsu, da rushe gami da lalata tankoki da motocin yaƙin su kusan 2,000, tare da kai hari kan cibiyoyin tsaronsu, tare da kwakwaran bugu ga tattalin arzikinsu, tare da tilastawa al'ummar su gudun hijira a yankuna masu yawa na yankunan da aka mamaye. Haka zalika kakuba musu takunkumi ta cikin teku gami da tilasta musu yin ɓoye-ɓoye da neman taimakon sojojin duniya domin su tarye musu faɗa. Duka wannan saboda ruɗuwarsu da bayyanuwarsu a matsayin 'yan ta'adda 'yan mamaya, tare da kunyata su da duk wanda ma ya tsaya musu. Sakamakon fara zartar da yarjejeniyar musayar fursunoni da tsagaita wuta a Gaza, muna tabbatar da abubuwa kamar haka. Na ɗaya, mun yaƙi da haɗin gwiwar dukkan ƙungiyoyin gwagwarmaya cikin sahu ɗaya da dukkan jarumta da imani bisa falalar Allah Ta'ala tun sama da watanni 15 a kowane waje a zirin Gaza, arewacinsa da kudancinsa. Mujahidanmu sun ci gaba da kai harin mutuwa kan makiya har zuwa rana ta ƙarshe a wannan yaƙi. Duniya baki ɗaya ta ga abin da yake kama da tatsuniyoyi a yaƙuƙuwan arewacin zirin Gaza, a Beit Hanun da sansanin Jabaliya da birnin Jabaliya da Baitu Lahiya da birnin Rafah, inda mujahidanmu suka yi babbar jarumta suka janyo wa makiya asarori masu kunyatawa ba tare da sun damu da tsayin yaƙi ko takunkumin da aka kakuba musu ba, ko rusau ko kisan kiyashi na ta'addanci ba. Daga nan gurin Abu Ubaida sai ya ambaci jagorinsu da suka yi shahada, Ismail Haniya, Yahya Sinwar, Salihu Al-Aruri da sauran manyan su waɗanda suka gabace su. Daga nan ya ci gaba da bayani kamar haka. Na biyu, abubuwa sun gabaci yaƙin ambaliyar Aqsa waɗanda sun haɗa da ta'addancin Isra'ila ga masallacin Aqsa da keta hurumin yammacin gabar tekun Jordan da azabtar da fursunoni da takunkumi ga Gaza da wasu shirye-shirye na yakar al'ummarmu da kai musu hare-hare da sanya su gudun hijira. Haka ne 'yan mamaya suke rubuta gushewarsu da hannayensu. Muna kira ga al'ummarmu da su shirya shiga cikin sabon tanadi domin fuskantar shirye-shiryen makiya masu hatsari waɗanda ke tafe tare da haɗin kai akan hakan. Na uku, cimma matsaya da aka yi kan yarjejeniyar dakatar da ta'addancin 'yan sihoniya da yaƙin ƙare dangi ga al'ummarmu. Wannan ita ce manufarmu tun watanni kai tun ma fara wannan ta'addancin. Matsayar da aka cimma zai yiwu tun sama da shekara ɗaya a cin mata, inda a ce hakan ya dace da bukatun Netanyahu da gwamnatinsa ta 'yan fascist. Amma mu mun kasance tun tsawon fara wannan yaƙi mun kasance muna matuƙar son a dakatar da shi saboda kuɓutar da jinanan al'ummarmu da dakatar da wannan kisan kiyashin. Don haka mu da sauran ƙungiyoyin gwagwarmaya muna shelanta cewa za mu lazamci kiyaye yarjejeniyar tsagaita wuta tare da shirin zartar da sharuɗanta gami da kiyaye lokacin da aka sanya na musayar fursunoni tare da ba da tsaro ga fursunonin makiya har zuwa sanda za mu miƙa su a madadin fursunoninmu 'yantattu jarumai. Wannan zai kasance a cikin dukkan matakan yarjejeniya da aka haɗu a kansu, tare da cewa muna tabbatar da cewa dukkan wannan ya danganci ne da idan makiya sun kiyaye wannan yarjejeniya, domin mun ɗora wa kowa nauyin sa ido akan keta alfarmar wannan yarjejeniya da ta yiwu Isra'ila ta aikata. Na huɗu, al'ummarmu da suka ɗanɗani zalunci, Suka san zafinsa da 'yan gwagwarmayar mu da suka taso akan karamci, suna miƙa gaisuwa da babbar godiya ga dukkan waɗanda suke taimaka musu wajen shan gaban zalunci da ta'addanci da shiga yaƙin ambaliyar Aqsa. A nan muna miƙa godiya ta musamman ga 'yan uwanmu na gaskiya, mataimaka addinin Allah, dakarun Husi da al'ummarmu, 'yan uwanmu na Yaman ɗin hikima da imani, waɗanda muke jin sun yi kama da Gaza, ita ma ta yi kama da su wajen girma da ƙasaita da haɗin kai da karamci da cika alkawari da izza, waɗanda suka ba da misali na abun koyi a tarihi. Madalla da ƙasar Yaman, 'yar tagwayen ƙasar Sham cikin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Kamar yanda muna gaishe da tare da godewa 'yan uwanmu a yaƙi, abokan makamai, 'yan gwagwarmayar musulunci a ƙasar Lebanon. Tare da su akwai al'ummar mu, al'ummar Yaman 'yantattu, waɗanda sautari suke taimakawa tare da marawa 'yan gwagwarmayar Falasɗinu baya tun tsawon lokaci mai tsayi. A wannan yaƙin sun gabatar da dukiyoyi masu tsada tun daga kan jagororinsu, mayakansu, al'ummarsu ta Lebanon, 'yan uwa ciki ɗaya, waɗanda suka haɗu suka zama jiki ɗaya, jini ɗaya, a cikin tafiya ɗaya da manufa ɗaya tare da 'yan uwansu a Gaza da Falasɗinu. Kamar yadda muke gaishe da tare da godewa 'yan uwanmu a Jamhuriyar Musulunci ta Iran a bisa taimakonsu gare mu na dindindin mai ci gaba mai ɗorewa da shigowarsu cikin wannan yaƙin na tarihi wanda suka yi masa take da alkawarin gaskiya, tare da ƙarfafawarsu a gare mu ta dukkan hanyoyi. Haka zalika muna godewa 'yan uwanmu 'yan gwagwarmaya jarumai a Iraki da 'yantattun Urdun, mujahidai masu sai da rai domin fansa, waɗanda suka ƙetaro iyakokin ƙasa da ƙasa domin fuskantar da makamansu inda suka dace. Muna miƙa gaisuwa ga dukkan al'ummarmu ta Larabawa da Musulmai baki ɗaya waɗanda suka goyi bayan yaƙin mu, suka aiko mana da dukkan taimako na zahiri da na ma'ana. Ba mu gushe ba, mu Alƙassam muna karɓar miliyoyin wasiƙun goyon baya da fatan shiga cikinmu da neman amincewar su yaƙi a cikinmu daga dukkan ƙasashen musulmai ba tare da togaciya ba. Kamar yadda muke godiya ga 'yantattun duniya waɗanda suka rinka yin zanga-zanga a dubban gurare na duniya. To yan masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne takaitattun maganganun da Abu Ubaida yi. Abubuwan da muka tsallake ba masu yawa ba ne, ba kuma su ne suka fi muhimmanci ba a cikin maganganunsa. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.